Masu sauraro, a yau dai muna Juma'a wacce ta yi daidai da 13 ga watan Muharram shekarar 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wacce ta yi daidai da 19 ga watan 7 shekarar 2024 miladiya. To bayan sauraron huɗubobi da malamai suka gabatar a faɗin arewacin Najeriya dangane da dambaruwar da ta kunno kai a Najeriya, hali na tsanani, tsadar rayuwa da ƙuncin rayuwa da al'umma suka faɗa a yau ɗin nan, har ta kai da matasa na ta shirin gangami domin neman 'yanci ta hanyar zanga-zanga. Hakan ta sa wasu malamai a faɗin Najeriya suka haramta wannan batu na zanga-zanga, yayin da wasu kuma suka halarta ta. To a yau da a karo na uku muna tare da Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, kuma malami ne mai neman ilimi har kullum a fannin addinin Musulunci. To a yanzu haka dai ya fito ya sake yi mana wani ƙarin haske tare da fashin baƙi irin na siyasa dangane da alaƙar Bankin Duniya tare da illolinsa ga ƙasashen Afirka, wanda har ta kai ta kawo mun shiga cikin wani hali na ni'yasu, tare da koro mana masalaha dangane da wannan batu na zanga-zanga da matasan Najeriya ke shirin yi. Batutuwa dai na ilimi ya koro mana su a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Mai sauraro, kai dai kawai gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron batutuwan daga bakin Elhaj Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ƙarshen dukkan wani tashin hankali da tsananin rayuwa da kunci na rayuwa da hali na ƙaƙa na kayi, albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mai sauraro, kafin sauraron Alhaji Bubakar, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. In gode, a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، الحمد لله وحده، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من صار على ضربه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta Hausar Mu TV, ina muku barka da wannan marece na Juma'a, da fatan kun yi sallar Juma'a lahiya. Malam Kebi, ina maka sallama, assalamu alaikum. Ina gaida kowa da kowa, duka waɗanda suke bisa kan wannan kafa, waɗanda suke bibiyar mu. To insha Allahu, daman na ce in Juma'a ta zo, hudubobin Juma'a za su sake fiye da ta waccan Juma'a wadda ta yi zafi sosai. To a yau alhamdulillahi na shurari hudubobi da dama na Juma'a daga cikin malamai, yawanci duka sun ba da shawara ga gwamnati abin da muke so daman. Zanga-zanga lalle ba a san abin da zai huto ba daga cikin ta, kamar yadda muka ba da shawara, saboda babu wata hanya ce yanzu wanda su bayan Allah nan za su nemi incin su in ba ta ga hanyar zanga-zangar ba. Tunda gwamnatin ya kai akwai malamai da yawa sun tunkari gwamnati, gwamnati ta ƙi su. Bayan haka an ba su shawarwari ba su ɗauka ba. Yanzu ga wannan sanata bawan Allah wanga, Sanata Ali Ndume, wanda na kalle shi a bisa kan wata kafa ta sadarwa da harshen Turanci, wanda ya yi magana matsaloli da suke faruwa, wanda shi da kanshi ya tunkari shugaban ƙasar, amma aka yi kunnen uwar shegu, aka ƙi shuraren shi. Ya kasance kuma iya bayanin cewa ka ga shugaban ƙasar ma yanzu matsala ne. Ya ce ba ka iya ganin shugaban ƙasar ma, babu wata dama wanda za ka zo ku zamna Ku yi magana da shi shugaban ƙasar. To kenan ta ga ina za su fito. Ya ce al'umma tana cikin bala'i. Shi Sanata Aliyu Ndume, Allah saka mishi da alkhairi, ya ce to su an tura su ne wannan majalisa don su je su abin ne ya su kasance su ne wakilai na wannan al'umma. Saboda wannan al'umma suka tafi wa majalisa fa, ba sun tafi ba ne kamar sauran sanatoci wanda za su je kawai don su je ne kawai su sa kuɗi a aljihunsu. To shi iya cikin exception ina gani na cikin irin wannan sanatoci. Ya tashi ya kalubalance su saboda shi suke nema su aifa mishi matsaloli da dama na cewa a dakatar da shi ko an dakatar da shi ma. To kun gani, wayannan matsaloli ne da dama wanda shi sanatan ya yi magana. Ya ce ga yunwa, ya ce ga ta'addanci da yake addaban arewacin Najeriya, ga shi nan korafe-korafe da dama na talakawa waɗanda suke ta yi. Ya ce to shi yasa ya yi magana, ya yi ta magana, ya yi ta magana, har ya kai gurin da abin ya yi ƙarfin shi. Yanzu har ya kai su ma gwamnatin suke gani shi wani kamar ƙalubale ne ma, kawai gara a dakatar da shi. To aka dakatar da shi kuma suwa suka yi asara? Ba al'umma ba, shi wanda yake jagoranta. Kuma in aka yi shiru aka ƙyale, tunda shi yanzu Tinubu ya kai bai jin malamai, ya kai bai jin 'yan majalisa, to waye zai shi yanzu? Amma da aka ce wannan zanga-zanga ta fito, ba dole ba sun fara shiga cikin taitayin su. To wannan shi a kowane lokaci za a diba maslaha ce, abin da zai kawo sauƙi ga al'umma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka turo shi, an turo shi ne dan al'umma ta samu kwanciyar hankali, ta samu bunƙasa ta bisa kan kowane fanni. Annabi ya yi wannan. Annabi da aka turo shi ya zo, kamar yadda na ce muku, ba wai Annabi ya zo kaɗai ba ya koya addini, ya koya duka tsari na rayuwa ma har na siyasar. Siyasar daga cikin addini ta fito. Abin da nake so mutane su fahimta, shi addinin Musulunci ba wai kawai ya yi limiting ba ne kawai a bisa kan aje a yi sallah, a yi azumi, a yi aikin haji, a yi kaza. A'a, tsari ne na rayuwa shi Musulunci. To yau yawanci diya daga 'yan uwanmu musulmi suke kawai ɗaukar addinin Musulunci abin da ya tsaya daga masallaci, daga abin da ya shahi ibadat. A'a, abin da ya shahi siyasa ma addinin Musulunci, manzon Allah leader ne na siyasa, political leader ne, kuma commander ne na army da sauransu. To yau inda a ce za mu ɗauki model ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da waɗannan al'ummomi namu ba mu samu kanmu a cikin wannan halin da muke a yau. To sai kawai muka taƙaice addini a sallah da azumi. Kuma in kun gani a cikin Qur'ani, Allah subhanahu wataala ya ce: "Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib, walakin al-birra ila akhiriha." Kun gani kenan Allah iya nuna ba wai kawai a ce ku juya gaban ku gabas ba, ku yi salloli guda biyar ko kaza kaza. Allah ya ta jero su wa'annan duka, akwai tsare-tsare na rayuwa, dangantaka ta mutane da sauransu. Wannan shine addinin Musulunci. To Allah ka sa mu dace. To alhamdulillah, malamai sun fara dawowa daga rakiyar wannan cewa zanga-zanga haramun ce, zanga-zanga haramun ce kata'an, ba za a diba ba abubuwan da suke faruwa a yanzu. Kuma duk wanda suka yi ta kama sallallai na Siriya, na Sudan, na saura, tsarin su Siriya ko na Sudan da abubuwan da suka faru ba ɗaya ba suke da matsala ta Najeriya a yanzu. To wannan shine ya kamata a bambanta, saboda akwai harkar addinin gaba ɗaya, akwai na siyasa a ciki. Kenan mu riƙa bambanta irin waɗannan ababe. Ba komi ba ne za ka ɗauke shi ta ga mahanga ta addini, kuma ba komi ba ne za ka ɗauke shi ta ga mahanga ta siyasa. Wannan shine nake so 'yan uwana 'yan Najeriya mu fahimta. To Allah ka sa mu dace. Alhamdulillah, mu daman kiraye kirayen da muke dan a kawo ma wannan al'umma sauƙi ne. Kuma duk malami hakkin shi ne ya gani ya sabke yaunin da Allah ya ɗora mishi, amana ta ilimi. Ilimi amana ne, saboda Allah ya ce: "Wala tashtaru bi ayatina samanan qalila", kada ku masanya ayoyin bisa kan farashi na gidan duniya da za a baku. To yanzu diya daga cikin malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun yi ƙoƙari, sun yi iya gwargwadon su, kuma saura sun yi bacci. To amma wanda suka yi bacci ma ayan sun fara tashi. To inda ƙyale aka ce bari a yi shiru kawai shikenan, a tayi da waccan fatawa kawai haramun ne kata'an. To ai da ina shi yanzu gwamnatin za su yi yunkuri ma su sake wani abu? Ba za su sake ba. Duk irin maganar da za a yi, ba sake ba za su yi. Amma yanzu da sun san zanga-zanga tana iya kawo ƙarshen mulkin su, kuma sun ji daga 'yan Najeriya suna kiraye-kiraye ma a yi juyin mulki, to kun gani wannan ya rikita su. Yanzu za ku ga sun ka subsidy kin wannan, sun maido da wannan subsidy kin. Wannan subsidy kin da suka ɗauke, yanzu za su maido shi, tallafi na man fetur, kuma hallo tsadar rayuwa na abinci a rage, duka abubuwa abinci su dawo inda talaka zai iya samu ya ƙosar da maƙogwaron shi. To kun gani, to amma inda aka yi shiru haka ƙyale, to dole ne da Allah yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan aya ita ce take cewa dole ne ku tashi ku yi fafutuka, ku yi struggle don ku nemi hakkin kanku. Ba haka ba kawai kuna zamana Allah zai zo ya sake muku lamari.
Ku shiga masallaci ku ta addu'o'i da sauransu. In ba ku tashi ba ku ba hanyar Allah ba zai kama muku ba. Wannan shine abin da nake so mu fahimta. Amma zanga-zanga za mu dibe ta ta ga hanya yanzu da ake ba bisa kan demokradiyya ba muke. Demokradiyya, kashin bayan demokradiyya shine zanga-zanga. Tunda Najeriya ba wai ƙasa bace wai ta musulunci, ba shari'ar musulunci ba ake, ku gane da haka nan. To za mu tsaya a na ƙasar da mu bisa kan wannan abin da kundin tsari na demokradiyya, tunda hal muka yarda da demokradiyya a Najeriya, ha mun ce mu gashi da suna ƙasa ce ta demokradiyya, to kenan sai abu kundin tsarin demokradiyya. Kundin tsarin demokradiyya me yace? Ya ce dole ne akwai protesting a cikin demokradiyya. To kun gani, to wannan shine. To Allah sa mu dace. Zanga-zanga abin da ake cewa ko malaman da suke bada fatawa cewa haramun ce, haramun ce, saboda ana hango kamar irin ababen da za su iya faruwa daga zanga-zanga, ana iya kwantalo wani abu kuma hallo wanda zai cutar da al'umma. Kenan shine akwai gashi da suna akwai ɓangaren ta na illata, kuma hallo akwai inda in buƙata ta taso alal daruri. To wannan a bisa kan darurar wannan shine yanzu, tunda in an bi duk matakan da ya kamata, malamai sun yi huɗuba, sun yi wa'azi, sun sha kunnen shugaban kasa ya ƙi ji, a yan majalisa su Aliyu Indimi sun mishi magana ya ƙi ji, to tawa zai ji? Sai a zamana a yi ta kashe mutane a Zamfara, sai a zamana a yi ta ma matan mutane yaɗe, a kashe iyan mutane, ana cinikin mutane ya awaki a Najeriya. Sai a zamana, sai a yi shiru, sai a zamana ya a ce kawai a koma a shiga masallaci a yi ta addu'a. Yau ake kakkashe mutane a Najeriya, ai ba yau bane, kullum sai an yi addu'o'in. To ai haka Allah bai ya sabkowa da kanshi canza mu al'amura, sai dole mu ma mun yunkura, sai mun yi riko da asabab, sai mun riƙe sababi. To ba mu yi riko da sababi ba kawai sai mun tsammani Allah zai kawo mu sauyi. Sai a ce ku je ku yi haƙuri ku zamna, ku je ku yi haƙuri ku zamna, ku je ku yi haƙuri ku zamna, ku ƙyale su kawai su ci burin su babu baka. Yo ai hal Mahadi ya bayyana, ina gani wannan al'amarin ba zai sake ba. To amma shine shawarar da aka bada, aka ce yanzu gwamnatin ta yi engaging da su da waɗannan matasa waɗanda suke so su fito su yi zanga-zanga, sai a samu maslaha, ta dawo da subsidy kin wannan, kuma hallo abinci a maido shi, a rage kuɗin abinci, a rayuwa ta kasance ɗan Najeriya ya samu walwala a cikin rayuwar shi. Wannan duka abu ne wanda maslaha ce wanda zaka dibe ta, wanda kuma iya cikin shi addinin musuluncin ma da aka ce saboda taimakon gajiyayyu, ko jihadi da ake yin shi dan a taimaki gajiyayyu ne. Ba haka Allah ya ce ba? Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Saboda shi aka sa jihadi, saboda a tabbatar da adalci, saboda a tabbatar da adalci, waɗanda suke da rauni a nema musu haƙƙinsu. To a kundin tsarin demokradiyya akwai a hutu a yi protesting a nemi haƙƙi. To kenan in aka ce a babu, to kenan babu demokradiyyar, tunda malamai sun yarda a yi demokradiyyar, duk da an ce alal daruri ce. To kuma shi ma ita ma zanga-zangar alal daruri ne, kuma tana cikin kundin tsarin demokradiyya. To haka ya kamata mu waye mu dibi wannan al'amari haka. To Allah ka sa mu dace. Da haka al'amura na ji daɗin su da na ji huɗubobi na malamai. Gaskiya yau huɗuba ta yi kyau. Daman na ce mu shurari Juma'a ku ga huɗuba he ta sake. To kuma alhamdulillah, abin da muke fatan kuma ya faru. Duk wanda suka yi ta cewa, suka yi ta zafin wannan waccan Juma'an na cewa za su daka, za su yi waye, kaza kaza, kuma suna bisa kan bakansa haramun ce, haramun ce, sun dawo sun sake bin waɗansu hanyoyi dai. A haka nan dai aje sun sake bin hanyoyi, yanzu gwamnatin ne suke ma nasiha. To wannan shi kamata yanzu ku yi. Amma zancen ku dawo da waccan tsohuwar fatawar na cewa kaza kaza waye waye kaza kaza kaza, kundin tsari kuke na demokradiyya. To ku fahimci wannan. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Zanga-zanga lalle ba a son zanga-zanga in ba alal daruri ba, babu yanda za a yi, babu wata makawa, babu wata mahuta. Kuma zanga-zanga a lokacin ma muka ce in ta kama za a yi ta, muka ba da shawarwari. Kafin dama a kai ana so abu matakan da ba za a kai ta bane. Mu abin da muke fata kal a kai ga zanga-zangal, a biya ma talakawa bukatunsu, a ji koken talakawa na Najeriya, a biya musu bukatunsu. Ba ma fatan kal Allah kawo zanga-zangar ta faru, muna son hakan. To amma in babu wata makawa fa, ya kake so? In babu makawa, malaman sun yi nasiha, su gwamnatin sun kiya. Yanzu Sanata Aliyu Indimi ya kai wajen ya nema ma waɗannan talaka haƙƙi, an dakatar da shi. To kawai a tsaya a yi ta kallo, shi ya je iya fafutuka saboda talakawan, kuma an dakatar da shi, kuma malamai sun yi nasiha, Tinubu bai ji ba, sai a tsaya. To ina ne za ku samu mafita? Dan Allah, duk wanda yake malami ne ko wanda yake karanta Qur'ani da hadisan manzon Allah wayayye ne. To.
Mu kasance wayayyu mu musulmi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Na ji daɗin wannan huɗubobi da na gani na malaman Najeriya. Allah saka muku da alkhairi malamai. Malamai su ne uwayen al'umma, to kenan su ya kamata duk wani abu ya kasance su ne gaba. In ma zanga-zanga ta kama, gwamnatin ta kiya, malaman sun musu wannan, malamai ya kamata su wuce gaba. Allah ya ji kan Ja'far Mahmud Adam. Na baku misali wanda Ja'far ya fafutuka a nan Najeriya. 'Yan Najeriya kuna nan, Ja'far da yawa waɗanda a bisa kan wannan fafutuka aka kashe shi. Allah ya ji karan shi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya saka mishi da aljannar firdausi. Babu irin fafutukar da bai yi ba na nemo 'yancin 'yan Najeriya. In ka ji hudubobin Ja'far na shekarun da suka wuce, sai ka ce a yau ne ake maganar na wannan matsala ta rayuwa, matsala ta subsidy kin wannan da wani wa. Duk Ja'far ya yi maganganun wannan, ya ce to komi iya faruwa, kuma wallahi ya ce in muka yi kira matasa za su fito. To ana cikin haka haka ne Allah mishi karamcin kwana aka wannan. To Allah ya ka sauƙi a cikin ƙasar Najeriya, saboda kwanciyar hankalin Najeriya ita ce kwanciyar hankalin Nijar, ita ce kwanciyar hankalin waɗannan ƙasashen mu. Waɗannan ƙasashen namu, duk wanda suke da wai ko da waɗansu ne suke nema su hargitsa su, Allah kai ya ba su sa'a. Allah ya kare Nijar da Najeriya. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu sauƙin rayuwa a Nijar da Najeriya. Talakawan Nijar da na Najeriya, Allah ya kawo mu sauƙi baki gaba ɗaya, kuma Allah ya ba mu mahuta. Allah ya raba mu da makircin waɗannan tura na mulkin mallaka. Kuma a cikin wannan matsala ta rayuwa na Najeriya, dan abin da ba ku sani ba, abin da zan ƙara wayan muku da kai, duk wannan tsadar rayuwa da kuka gani da talauci da waɗansu abubuwa, duka iya cikin kundin tsarin waɗannan na wannan bankin duniya da ake zuwa a ɗauko bashi. Bashin wannan da ake ɗaukowa, kafin bankin duniya ta baku wannan bashi, ko sai ta baku yarjejeniya: za ku rage kaza, za ku yi rage kaza, za ku subsidies kin nan wannan da kuka sama talaka, sai kun ƙara kuɗin man fetur, sai kun ƙara kaza, kenan wannan subsidy kin sai kun cire shi. Haka za su ce musu kafin su sa hannu. Su ce kuma bayan an yi haka sai kun yi kaza, sai kun yi kaza, ko a sa na lesbian kin, LGBTQ, wannan duka sai an sa su, yawanci duka suna sa su. To shine wannan matsalar rayuwar da kuke gani. Akwai wannan bashi da waɗannan shugabannin mu suke zuwa suke ɗauka a bankin duniya. Bankin duniya kafin ya baka bashi sai ya na ƙasar da al'ummarka, sai sun yi ƙoƙari ko kai privatizing kin wa'ansu kamfani, a ce ku maida su private company, national company ne, sai a ce a sai kun yi wannan privatizing kin su, ku maida su private, yanzu in so a lokacin nan za mu baku bashi. Ko a ce sai kun sa LGBTQ plus, a lokacin nan za mu baku, ko a ce sai kun ƙara kuɗin man fetur. To haka ne sa naira ta yi ta faɗuwa, kuma wannan talaucin da aka samu kai a ciki a Najeriya da wannan sanin da wannan bashi da wannan gwamnati suka yi zuwa suna ɗaukowa gurin wannan bankin duniya da sauransu. Kuma me yake jawo ma ƙasashe? Duk ƙasashen da kuka gani suna cikin wannan, sun rantse ne su Turawa za su talautar da Afirka daga bashin da za su riƙa bata, kuma sai ta sa mata kuɗin riba, kuɗin riba. Kuma duk ƙasar da take cin riba ba za ta yi albarka ba. To yau he kasance ƙasashen mu duk a cikin riba suke, shi yasa kuka gani muke ganin tsanani na rayuwa, matsatsi na rayuwa da muke gani, bashi cika da muke ɗauka a bankin duniya, duk su suka kawo waɗannan ababe. In muna so mu huta daga wannan, to dole sai mu huta daga wannan tarko na ɗaukan bashi. Wai ɗan abin da bai taka kara karya ba, wanda a cikin masu kuɗin Najeriya ana iya a nemo kuɗin nan dan ayi wani aiki, sai su kawai saboda $40 million ko wani $100 million, wanda irin su Dangote da sauransu a Najeriya suna iya su ba gwamnati a bisa kan wata kwangila, kuma a joje, sai su je bankin duniya su ɗauko, su kuma sai su ta sa musu riba, su ta sa musu riba, kuma su kawo musu ka'idodi, su ce in ba su yi wannan ka'idodi ba, ba za su ba su bashin. Kuma bashin in an baka miliyan 200, kafin ka biya nan bashi sai ya koma miliyan 400 ko 500. Mun gaza ganewa. To mu musulmi ya kamata mu waye ma gwamnati da kai a bisa kan hatsarin riba, kuma mu nemi tsari wanda za mu yi banki na musulunci tsakanin ƙasashen nan namu Nijar da Najeriya. To Allah ka sa mu dace. To wannan kun ga matsala daga inda ta fito, wannan bashe-bashe da suke ɗauka na bankin duniya, to sai an sa sun kakkashe wa'ansu tsare-tsare na taimaka ma al'umma kafin a ba su dan a talautar da su. To Allah ka sa mu dace, kuma Allah ya hudda ƙasashen mu daga cikin wannan ƙalubale da muka samu kanmu. Wannan zanga-zanga mu muna fatan kal Allah sa a yi ta, Allah ya kawo mahuta kafin lokacin nan. Allah ya sa Tinubu ya ji wannan subsidy kin ya maido shi, kuma hallo kuɗi wannan gashi da suna tsada ta rayuwa a rage ta, abinci da shinkafa da waye duk a maido su, a karya musu kuɗi saboda talakawa su samu su sarara. Kuma wannan matsala ta ta'addanci a ga hanyar da za a yi a bulle, saboda an ta kashe mutane a Najeriya. Yanzu wancan kwanan baya faran minista na Najeriya Isufu Tugga ya tafi Rasha. To har yanzu ban ji wata magana a Najeriya. An sayo makamai, ba a sayo ba makamai, ya za a yi a zo a yi maganin wannan ta'addanci? Ana cikin wannan tashi hankali, shi Tinubu iya gaba a je a kai ma Nijar hari, a yi wani ga Najeriya matsala ta ishe ku, wanda ana kama mutane ana ɗarme su, ana cinikin mutane kamar awaki a Najeriya. Ina jami'an tsaro suke? Jami'an tsaron Najeriya suka ce ba su da makamai, ba a ba su.
Ko sun da kuɗin su in sun tai sun nemi Turawa bisa saida musu. Haka wanga gai Christopher Musa, wanda yake shine babban hafsan soji na Najeriya, ya faɗi haka. To mi kuke shiri? Wace irin siyasa ce to ake yi? To Allah ka samu dace. Kenan ya kamata maza maza wannan abin da ya shahi tsaro, tunda sun tayi sun ga Rasha kenan. Har yanzu ni dai ban ji boni motsi daga Najeriya, kakane sun fara samun makamai daga Rasha, an fara kaza kaza, ko za a ba su training saboda su yi maganin ta'addanci, shuru. To kenan 'yan ƙasa da ya sai zargi da hannun waɗansu daga cikin 'yan gwamnatin da saura wannan ta'addancin da ake, kenan suna so ci gaba da yi. In ba haka ba, da duk arzikin Najeriya da Najeriya yanzu ga ta nan, a ce wannan ta'addanci ya buwaye su. To Allah ya kawo mu sauƙi. Akwai sakaki da dama. To wannan kun ga yadda za a yi a shanyo kan matsaloli. Na farko, gwamnati su nemi maza maza su sasanta da waɗannan samari da suke son zanga-zanga, dan kar ta kai ga zanga-zangal. Ba a fatan haka, tunda duk irin tsarin da za a yi ba a san ba kuma abin da zai biyo bayan zanga-zangal. To kenan a samu a sasanta tsakanin gwamnati da waɗanda za su yi zanga-zanga. Bayan hakan ga gwamnatin, duka gwamnatin ƙasashen namu na Afirka, ku daina zuwa amsar bashin wannan Bankin Duniya da saura, za su riƙe ku cikin talauci. Haka suka ɗauki alkawali wayannan. Mu a nan America muke, mun san irin tsare-tsaren da suke yi na talautar da ƙasashen Afirka. Bankin Duniya tana cikin na farko, mataki na farko da za a talautar da ku, a kawo muku ta'addanci da sauransu, duka suna ciki. A kawo muku kuma hallo duk wannan abin na maɗigo da arman jinsi da sauransu, duka yawanci sun sa a cikin wayannan tsare-tsare kafin su baku wannan bashi. To mu nisanci kanmu daga cin bashi, kuma mu ci gaba, malamai su ci gaba da faɗakarwa da nuna ma gwamnati lalle hatsarin ita wannan zanga-zanga. In aka bari fa ta faru, gara su ɗauki mataki da wuri. Mu haka muke so. To Allah ka samu dace. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe. Allah ya samu dace, Allah taimake mu, Allah hudda ƙasashen mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.